Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake saduwa a wani sabon bidiyon namu. Insha Allah a bidiyon mu na yau za mu yi muku bayani akan yadda ake siyan Bitcoin ko kuma sauran cryptocurrency a wani application da ake kira Luno. Abin da ya sa muka ɗau wannan application, za mu fara bayani akan yadda ake sai da Bitcoin da shi. Shi wannan application na Luno yana da sauƙin amfani kuma ba sa tsawwalawa wajen karɓar document. Kun san yawanci application idan ba na Najeriya ba ne ba sa karɓar wasu document namu, kamar su wannan da muke da shi, temporary national ID card. To su wannan suna da sauƙi, suna karɓar, za su iya karɓar temporary ɗinka, sannan suna karɓar voters card, sannan wani lokacin ma an kasa iya BVN ma za su iya karɓa. Ba kamar sauran wasu application ba da ake transaction da suna cryptocurrency. So shi wannan application da kuke gani, in mutum ya shiga Play Store ya downloading ɗinsa, ya installing ɗinsa, za ku gan shi kamar haka. Sannan again kuma in ka shiga ta website kai searching na Luno, ka shiga browser ɗinka, ka shiga ko ta Google kai searching Luno, in ka shiga dai kamar haka za ka ga site ɗin nasu ya buɗe ma. Sai ka shiga, sai ka yi rijista. So duk wannan rijista ɗin ba wahala ba ne, duk wanda ya shiga zai iya ganin yadda zai rijista, zai gane. So mu yanzu muna so dai za mu ɗan yi takaitaccen bayani ne akan yadda mutum zai yi amfani da shi wannan application ɗin. Yawwa, kamar yadda kuke gani daga nan sama nan kenan, gashi nan Bitcoin price. So wannan yana nuna ma cewa gashi nan yadda price ɗin Bitcoin yake a Najeriya. Gashi nan yanzu duk Bitcoin guda ɗaya 5,478,000 shine one Bitcoin. Sannan gashi nan over the last week, in kuka duba wannan rubutun na ƙasa, shi kuma yana nuna cewar Bitcoin ɗin hawa yayi ko sauka a week da ya wuce. Kun ga plus 9.16%, wato darajarsa ta ƙaru da plus 9.16 in aka yi la'akari da satin da ya wuce. Gashi nan daga ƙasa za ku ga wani plus 2.96%. So yana nuna mana cewar daga jiya zuwa yau kenan darajar Bitcoin ta ƙaru da 2%. So kaga idan ka siye shi, kana da shi daga jiya zuwa yau, kaga ka samu plus 2%, darajarsa ta ƙaru. Daga hannun damanmu idan kuka kula nan haka kenan, ga wasu ɗigo-ɗigo nan guda uku. To wannan gurin shine inda za ka shiga. Bari mu shiga. Kamar yadda kuke gani, ka canza exchange da kake so. Kun gani, ga price alert nan, in ka taba za su dinga yi ma alert na price. Sannan ga exchange, shi kuma wannan exchange din ka taba shi zaka canza chart ne na kan screen din na Bitcoin din. Idan candlestick kake so ka ringa ganin chart ɗinsa, idan kuma line chart ne kamar yadda yake yanzu, sai ka zaɓa. Daga ƙasa kuma za ku ga price ɗinsa ne a dollar, wato 1 Bitcoin equals to USD 12,970, 12,790. To shine a yanzu price ɗin Bitcoin da yake a yanzu current. So bari mu taɓa exchange ɗin ku gani. Kamar yadda kuke gani, gashi nan mun taɓa, kun ga yadda chart ɗin ya dawo. Kun ga ba irin wancan bane. Gashi nan yadda chart ɗin ya dawo, ya dawo yana nuna mana candlestick. Gashi nan yana nuna mana nan gurin, kun gan shi, gashi nan, nan chart ne, shine inda muke yanzu kenan. Wannan home page ɗin, waɗannan candlestick ɗin su ne chart ɗin. So ga su nan, ga wani zaɓi nan a gaba inda aka rubuta order book. Wannan kenan, gashi nan mun taɓa shi. Shi kuma gashi nan za ku ga price ɗinsa ne da kuma spread da amount. So duk gashi nan, in ka shiga nan za ka ga gani. Sai abu na gaba, gashi nan inda aka rubuta trade. Shi kuma in ka taɓa shi, shine inda za ka shiga in kana so ka yi trading na Bitcoin. Shi ma ana yin trading ɗinsa kamar yadda ake yin trading na forex. So in ka shiga nan za ka yi trading na Bitcoin.
Sai kuma zaɓi na gaba inda aka rubuta "My order". Gashi nan, shi kuma in ka taɓa shi zai nuna ma order ɗinka da kai. Gashi nan an ce min "You don't have any trade yet", wato ban shiga kasuwa ba kenan, ban yi order ba. Da na yi order zan yi, na yi buying ko na yi selling na Bitcoin, so da a nan gurin zan ga order ta. To ban yi order ba. To kamar yadda kuke gani dai, duka yanzu a home muke. In kuka kula daga nan ƙasa, gashi nan, nan gurin za ku ga home ne ko? To still muna ta bayani ne akan home. To bari mu ƙara komawa mu taɓa wannan dot dot ɗin guda uku, mu dawo da shi yadda yake a default, yadda idan muka buɗe shi. Wannan standard kenan, standard line chart ɗin nan da yake. Yawwa, a ƙasa in kuka kula ga sunan waɗannan abubuwan, ga sunan, su ne crypto ɗin da suke da su default kenan a Luno. Ga shi ga Bitcoin nan, ga Ethereum nan, ga Ripple nan, ga Bitcoin Cash nan, ga Litecoin. So kowanne idan ka taɓa shi zai baka price ɗinsa yadda yake current. Kun ga yanzu gashi nan, in kuka kula, gashi nan a Bitcoin muke. So bari mu taɓa Ethereum shi kuma ku gani wa wannan na gaba kenan, ETH ɗin nan. Shi kuma kun gan shi, shi kuma kun ga price ɗinsa gashi nan 180,000 kenan, 180,055 naira shine price ɗin Ethereum. Shi ma in kuka duba ƙasa za ku gani gashi nan darajarsa ta ƙaru da plus 2.77 over the last day. Shi ma daga jiya zuwa yau darajarsa ƙaruwa ta. Sai na gaba shi kuma XRP ɗin nan, shi kuma bari mu ga. Shi kuma kun ga price ɗinsa gashi nan 117 naira shine price ɗinsa in naira. Sai Bitcoin Cash, shi kuma Bitcoin Cash gashi nan 120 902 naira shine price ɗinsa. Sai kuma Litecoin, shi ma ga price ɗinsa nan 24,970 naira shine price ɗin wannan. Shi ma gashi nan kuka kula za ku ga plus 11.35%, shi ma price ɗinsa ya ƙaru daga jiya zuwa yau da 11%. So waɗannan su ne wannan na default da suke da zuwa a Luno. Idan mutum kuma zai ƙara, za ka iya shiga ka ƙara wallet ɗinka na wasu. So daga ƙasa nan gurin kenan, gashi nan inda aka rubuta "How much Litecoin?" So bari mu mayar da shi Bitcoin yadda za ku gani. Gashi nan mun dawo da shi Bitcoin. Gashi nan inda aka ce "How much Bitcoin do you want to buy?" Gashi nan idan kana so za ka sai Bitcoin, gashi nan hanya ce a sauwaƙe. Idan na 5000 kake son siya, kawai sai ka taɓa kai ticking inda box ɗin nan yake. Idan nan 10,000 ne, gashi nan ka zaɓa. Idan kuma wani other price ɗin zaka sa, in ka taɓa other ɗin nan, gashi nan zaka iya rubuta 20,000, duk da iya price ɗin da kake so ka siya. Da ka sa, a misali bari mu bar shi 5000 ɗin nan, kawai sai ka shiga buy. In ka taɓa buy zai nuna ma kamar haka da za ka siya. Kawai in ka taɓa back zai kai ka direct wajen wannan ɗinka, wallet ɗinka. To kamar yadda kuke gani, gashi nan kun ga da a home muke, ya tsallake explore sai muka dawo wallet. To nan wallet shine inda wallet ɗinka yake idan zaka sai Bitcoin ko zaka siyar ko zaka sai Ethereum. Ga sunan dai duk su yake da wallet ɗinsu. Gashi nan daga saman nan inda aka rubuta, ga sunan buy, sell, send, receive. So waɗannan su ne abubuwa masu muhimmanci, tun da dama mun ce za mu yi bidiyo ne akan yadda ake siya ko siyarwa, wato yadda ake amfani da shi Luno ɗin nan. To kamar yadda kuke gani, wannan na farkon, idan kana so za ka yi buying, a misali yanzu ina so zan sai Bitcoin, to kawai sai na shiga buy. In na shiga buy ɗin nan, gashi nan zai tambaye ni Bitcoin nake son siya ko Ethereum ko Litecoin, tunda su nake da folder da wallet ɗinsu. In kuka kula, ga wallet ɗina nan guda huɗu ko? Ga wallet ɗina nan guda huɗu. Wannan ita ce naira wallet ɗina, wannan kuma Bitcoin wallet ɗina, wannan kuma Ethereum wallet ɗina, wannan kuma ita ce Litecoin wallet ɗina. Kun ga in kuka kula za ku ga naira wallet ɗina 00, sai kuma Bitcoin ɗina shi ma gashi nan zero, sai Ethereum ɗina zero, sai kuma Litecoin shine nake da na 12 naira. So waɗannan su ne wallet da nake da su, ga su nan guda huɗu. So a misali ina so zan sai Bitcoin, sai na shiga buy. Na shiga buy, za su tambaye ni choose crypto, wanne kenan nake son siya, Bitcoin ko Ethereum ko Litecoin? Kawai sai na taɓa wannan Bitcoin. So idan na taɓa Bitcoin, za su tambaye ni "How do you like to pay?" Wato da me nake son biya. Idan ina da Ethereum, sorry, idan ina da Ethereum, zan iya taɓa Ethereum da sai Bitcoin da kuɗin da nake da shi a Ethereum, ko in ce coins da nake da shi a Ethereum, zan iya sayan Bitcoin da shi. Idan kuma Litecoin nake da shi da yawa, shi ma zan sai Bitcoin da shi. Kawai sai na taɓa Litecoin, sai na sai Bitcoin da kuɗin. Idan kuma ina da naira, da naira nake son sayan Bitcoin ɗina, kawai sai na taɓa wallet naira ɗina, sai na je na sai Bitcoin da kuɗin da nake da shi. To a misali tunda bani da kuɗi kwata-kwata, to kun ga sai na taɓa naira wallet ɗina, gashi nan inda yake mai tambarin Najeriya ɗin nan, kawai sai na taɓa. So idan na taɓa, zai tambaye ni in sa amount na naira da nake so. To a nan gurin zan iya sa amount na kuɗin da nake so na sai Bitcoin. In na sa, tunda ba kullum nake so zan dinga siya ba, ko kuma ba duk sati nake son siya ba, ko kuma ba duk wata ba, shi wannan sai na bar shi haka. Kawai sai na ce next. In na danna next, kun ga sun samu insufficient balance, to saboda ba ni da kuɗi. To kun ga kafin na siya dole sai na yi crediting ɗin naira wallet ɗina. To a misali ina so ne crediting ɗin wallet ɗina, ya zan yi? Kun ga zan shiga wallet naira ɗina kenan. Kun ga ɗazu Bitcoin na shiga direct zan siya. To yanzu a misali idan ina so zan yi crediting, sai na fara shiga wallet ɗina na naira, wato nan kenan. Bari na shiga ku ga. Kun gani? So in na shiga wallet naira ɗina, gashi nan zai nuna min depositing zan yi ko withdrawing. Idan ina da kuɗi already a ciki, kun ga zan iya withdrawing kenan. Yanzu tunda kuma zero ne da ni, sai na shiga depositing. Waɗannan duk transaction ɗina ne, kuna gani history ne waɗanda na taɓa na sabida na su siya a baya. To waɗannan duk history ne. So yanzu tunda zero ne da ni, kawai sai na taɓa inda aka sa deposit. Yau wannan sa deposit ɗin nan zai nuna min kamar haka. Ta me nake so ne adding ɗin kuɗi? Bank transfer nake so na yi with Flutterwave, ko kuma bank transfer with Paystack, ko kuma debit or credit card? Transfer nake so zan yi ko kuma da kati zan siya? Kawai sai na zaɓi wannan tun da ya fi sauƙi na katin nan, wato zaɓi na ƙarshe, debit or credit card. Kawai sai na taɓa shi. Idan na taɓa shi zai nuna min kamar haka. Sai na sa amount ɗin da nake so. Kun ga minimum amount da ake sawa a Luno 500 ne, ba za ka iya depositing kuɗi ƙasa da 500 ba. So gashi nan za ka iya sa 500 maximum, kuma abin da za ka iya sawa ni kenan wanda zan iya sawa, saboda ya danganta da KYC ɗinka da kai. To ni KYC ɗina da na gashi nan iya 140,140 su zan iya sawa a Luno ɗina. So da zan je na KYC na ƙarasa sawa wasu documentation ɗina, za su ƙara min limit. To wannan shine iya limit ɗina da na sa. A misali ina so zan sai na 10,000. Yau da na sa 10,000 na ce next, za su yi directing ɗina. Kun ga gashi nan inda za su kawo ni kamar haka nan. Gashi nan amount da zan sa 10,000. Gashi nan charges ɗin da za su yi charges ɗin 150. Kun ga total kenan gaba 10,158 shine charges ɗin gaba ɗaya. Kawai da na yadda da total ɗin nan, na yadda da charges ɗin da za su yi, kawai sai na taɓa continue. Yawa, da na taɓa continue zai kai ni, kun gani, direct zan sa detail ɗin kati na, kawai na ci gaba, shikenan sai na sai Bitcoin. Yauwa, da na shiga na yi depositing, kawai in na dawo nan kawai zan ga wallet ɗina sun mun crediting da kuɗin da na sa, zan gansu a nan. Kun ga yanzu zero ne. To in na shiga na siya za su samun a nan. So in suka samun a nan, kun ga ina da access da zan iya buying, zan iya selling, zan iya sending, wato waɗannan kenan abubuwan na sama. Yauwa, kun ga mun yi buying kenan, sai kuma selling na gaba kenan. Shi kuma wannan selling ɗin shine idan ina da Bitcoin ɗin ko ina da Ethereum Kowanne nake da shi a nan, in zan siyar kawai sai na taɓa shi. A misali ina da Bitcoin, kawai da na taɓa Bitcoin za su nuna min shi nan na selling ɗin nan. Idan na shiga nan zan iya zaɓa in na sai da Bitcoin ɗin nawa Ethereum za a samu a maimakon sa, ko kuma idan na sai da Bitcoin ɗin nawa Litecoin za a samu a maimakon sa, ko kuma idan na sai da Bitcoin ɗin naira nake so. So kun ga kawai sai na zaɓi naira wallet. Kawai choose the currency ɗin nan da aka rubuta you want to sell for. Kawai da na sa naira ɗin nan, sai na rubuta amount ɗin Bitcoin da nake da shi. A misali ina da 0.00 y da y. Na sa, to da na sa next, kun gani sun rubuta min amount is lower. So da na sa next, zan sai da Bitcoin ɗina, kawai za su yi min crediting a wallet ɗina. Da na dawo nan zan ga wallet ɗina na naira ya ƙaru. Sai kuma na abu na gaba, wannan kenan, wato send. Shi kuma send ɗin nan idan kana so zaka tura wani ne. A misali ina da Bitcoin, ina so zan tura wani, kawai sai na taɓa wannan send ɗin nan, shi kuma zai kawo ni kamar haka. To dama already wanda zan tura wa ya bani address ɗinsa. A misali ina da wani address, bari na je WhatsApp na kwafo shi na wani da ya turo min na Bitcoin da zan tura mai. Sai na minimizing, sai na je sai na kwafo address ɗina dan address ɗinsa dan Bitcoin da ya turo min, tunda send zan yi, zan tura mai. Bari na je na kwafo ku ga. Yawwa, gashi nan na kwafo Bitcoin address ɗin. Kawai sai na taɓa cikin nan inda ya cursor ɗin nan yake blinking, kawai sai na yi paste. Kun ga shikenan na sa. Gashi nan wallet address ɗinsa na Bitcoin, shi wanda zan tura Bitcoin ɗin. Kawai sai na taɓa next. To a ƙasa kun ga sun ce mobile number, email or Bitcoin address. To gaskiya Bitcoin address ɗin ya fi dahir. Kar ka je ka sa number wayar mutum ko kuma ka je ka sa email ɗinsa a samu matsala. Gwara kawai ya baka address ɗinsa na Bitcoin ka sa, yafi. To da na sa, kawai sai na taɓa send ɗin nan. Na taɓa send, sai na rubuta amount ɗin Bitcoin da nake so na tura mai. Da na taɓa za su tambaye ni, wannan optional ne, in na ga dama na sa, in na ga dama kawai na wuce. Kun ga sun rubuta min insufficient balance. To da ina da Bitcoin a ciki, kawai da na sa next ɗin nan shikenan zan tura mai Bitcoin. So wannan shine yadda ake tura Bitcoin. Sai kuma abu na gaba, wato receive. Idan kuma wani ne zai turo min fa, wannan kenan. Idan kuma wani ne zai turo min receive, zan yi receiving ne na Bitcoin. To nan zan taba. Na taba nan, kun ga ga wallet address ɗina nan, ga na Bitcoin nan, ga na Ethereum nan, ga na Litecoin nan. Daman su ne nake da folder da wallet ɗinsu. To kawai tun da Bitcoin nake so zan yi receiving, kawai sai na taba na farko, Bitcoin ɗin nan. Yawwa, da na taba shi kun ga ga barcode ɗina nan. To kawai sai na taɓa nan gurin inda aka rubuta copy ɗin nan. Gani? Ina taɓa nan, to na kwafa. Kawai sai na je in ta email zan tura mai, in kuma ta WhatsApp muka yi magana da shi, kawai sai na je kan WhatsApp ɗinsa, kawai sai na pasting, kawai sai na tura mai. To in na tura mai, da ya turo min Bitcoin, direct Bitcoin ɗina zai zo kan wallet ɗina. Idan kuma na riga na san amount ɗin da zan yi receiving, kawai zan iya rubuta amount ɗin, gashi nan. So wannan na za ku ga QR ɗin nan yana canzawa, barcode ɗin nan yana canzawa. So is for security. Idan ka san amount ɗin da zaka karɓa, zaka iya sawa. Idan kuma baka san amount ɗin da zaka karɓa ba, kawai ka kwafe shi a haka. Kun gani, gashi nan a ƙasa ma sun rubuta "You can only receive BTC to this address." Kowanne wallet address ɗinsa daban. Ba za ka iya karɓar Bitcoin da address ɗin Ethereum ba ko Litecoin. Dole kowanne coins kake so ka karɓa, sai dai ka sa Bitcoin, sai dai ka sa wallet address ɗinsa. In ka sa wallet address ɗin wani, to za ku yi asara. Shine ka'idar blockchain. In dai mutum zai baka Bitcoin, to wa Bitcoin ɗinka za ka shiga ka ɗau wallet address na Bitcoin ka tura mai. Idan Ethereum zai turo ma, kowanne wannan zai turo ma, to da shi zaka address ɗinsa za ka ɗauko ka sa ka biya shi. Yawwa, to wannan kenan. So bari mu koma wannan na bayan da muka tsallake, explore kenan. Wannan na bayan wallet ɗin nan, daga ƙasa ɗin nan, waɗannan abubuwan na ƙasa inda aka rubuta home, explore, wallet, So kun ga yanzu mun yi bayani akan wallet. Sai shi explore ɗin nan, shi wannan kawai news ne da labarai da wasu abubuwa dai da suke faruwa, wasu labarai akan cryptocurrency, musamman Bitcoin ɗin, da kuma sauran abubuwa da suke faruwa na trading. So duk anan za su rinka sama update, suna gaya ma. In ka shiga za ka gaggani ko labarai ko wani abu, ga su nan news, learn, ko kuma inda kake kana so ka koyi trading da Bitcoin, ko kuma ka san yadda Bitcoin yake baka sani ba, so nan za ka shigo sai ka gagga abubuwan da ya kamata ka gani. Sai abu na gaba, wallet nan kenan. To shi muka gama bayani a kai, in za ka yi buying, in za ka yi selling, in za ka yi sending, in za ka yi receiving na Bitcoin ko kuma sauran crypto. Sai abu na gaba inda aka sa reward. Shi kuma wannan shine invitation code ɗinka, wato referral ɗinka. Idan akwai wasu da ka gayyato, kai inviting, ga su nan za su baka 250, shi ma referral ɗin za su bashi 250. So idan ka shiga nan invite a friend, ga gani, za ka iya tura friend ɗinka na Facebook ne ko na WhatsApp ne ko na waye. In ka tura musu, idan suka shiga ta link ɗinka suka yi rajista da Luno, in suka yi transaction, ba suna shiga suna rajista za a baka ba, dole sai sun yi transaction na 5000 to above. In dai sun yi transaction na 5000 to above, to za a baka 250, su ma shi ma za a bashi 250. Yauwa, sai abu na gaba, wato profile. Gashi nan kamar yadda kuke gani, nan gurin shine profile, shine inda zaka shiga na farko. Gashi nan two factor authentication ɗin nan shine in zaka rubuta wannan, zaka shiga ka sa wannan password ɗin nan, two step password. Gashi nan send crypto enable. Shi wannan na biyun, send crypto enable ɗin nan, ba kana rijista za su baka shi ba, sai ka yi verification sannan za su buɗe mai shi. Kun ga kamar da kuke gani, gashi nan enable, zan iya disable ɗinsa. To sun bani dama ne, zan iya siyan crypto, zan iya siyarwa. Sai abu na gaba, biometric. Shi kuma shine za ka yi disabling ko ka enabling na thumbprint ɗinka in kana so ka rinka shiga da thumbprint. Sai na gaba, wato password. Gashi nan, in za ka sa password ɗinka ko kuma za ka canza password, sai ka shiga ta nan, ko in ka yi forgetting password sai ka shiga ta nan ka canza. Sai device, duk device ɗin da kake buɗe Bitcoin ɗin naka da kai a wannan Luno application ɗin, gashi nan za su rubuta ma device ɗin da kake buɗewa da shi. Sai wannan na ƙasa, duka dai suna cikin settings. So wannan shine magana na security. Sai kuma settings, abu na gaba. Shi kuma gashi nan, ka sa sunanka, ka sa email, phone number, gashi nan country, notification, language, verification. Gashi nan in ka shiga za ka yi verification. Gashi nan inda ake verification, ka sa ID ɗinka, ka yi selfie, ka yi submitting. So wannan shine gurin verification. Sai kuma help in kana buƙatar wani abu, sai price alert, sai sign out. So wannan shine takaitaccen bayani da za mu yi akan Luno. Wannan shine yadda ake cinikayya a Luno, a siya a siyar. Idan trading kake son yi, ana yi trading. Idan kuma siyan Bitcoin za ka yi, ka bar shi in yi tsada ka siyar. Kamar yadda kuke gani, kun ga daga jiya zuwa yau gashi na har ya ƙaru ma kenan. Kun ga da ɗazu 2 ne, kun gani yanzu haka gashi nan price ɗin Bitcoin gashi nan 5,846,250. Kuma kun ga ɗazu da muka duba bai kai haka ba, ɗazu ina ga kamar da 2% ya ƙaru. To gashi nan yanzu ya ƙaru da 3.39%. So a misali a ce ka sai Bitcoin jiya, yau kuma ya ƙaru haka, to kaga za ka iya cire ribar ka. Shi Bitcoin advantage ɗinsa ba sai ka yi trading ba. In dai ka siye shi ka kau da kai, kadara ce, zai ribarsa, darajarsa tana ƙaruwa. Za ka iya siyansa satin da ya wuce a miliyan, a misali ka siye shi miliyan 5 satin da ya wuce, yanzu kuma gashi nan miliyan 5,846,000. So a haka haka ake wannan ɗin Bitcoin. In ka siye shi ka banzatar, ka ɗauke kai, to insha Allah za ka ga ka samu riba.
In kuma ma ƙasa yayi, in ka siye shi, in ma yayi ƙasa, in ka haƙura ka bar shi, zai ƙara dawowa da ribansa, sai ka siyar da shi. So wannan shine bidiyon mu na farko da zan ce ne ko na biyu, saboda akwai bidiyo da muka yi akan crypto, wani Horus coins. So wannan dai shine kamar a ce dai beginning na yadda muka yi na yadda za ka siya ka siyar da wannan Bitcoin a Luno. So akwai application da yawa da yawa waɗanda insha Allah da kuma sauran crypto duk za mu yi bidiyo a kansu, za mu nuna mutane duka. Dai burin mu a ce mutum ya samu abin da zai ɗan rinka samun wani abu ko yaya ne, ba sai mutum ya dogara da gwamnati ba. So idan wannan bidiyo ya burge ku, sai ku daure ku yi mana liking, wanda kuma yake sabo ne ya subscribing na wannan channel namu, sannan a yi comment, a yi sharing. Mun gode.